Jama'a, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci, da fatan kun sha ruwa lafiya. Ga waɗanda kuma ba su sha ruwa ba, to da fatan za su sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan cikin wannan wata, musamman ma a wannan goman na ƙarshe, da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex. Yau ma na zo muku da wasu tsaraba, ko na ce kam na zo na cika ku da surutu a cikin wannan shiri mai taken Muƙyaƙyata. Kamar dai yadda kuka sani, a baya mun kawo muku ire-iren irin waɗannan shirye-shirye, musamman shirin da muka dinga kawo muku a baya mai suna Mushakata, da ni da ɗan uwa abokin aiki Abdulmalik Muhammad Hamid, wanda aka fi sani da Maiga Effects. Na san za a yi ta tambaya ta ina Maiga Effects yau. To gaskiya abin da ya faru shine Maiga Effects na ɗan faɗa relegation ne. Ko da ke ga waɗanda suka saba da kallon ƙwallo sun san menene relegation, to na faɗa relegation ne. Ga waɗanda kuma ba su san menene ƙwallo ba, zan iya cewa na ɗan yi broke ne, irin aljihuna ya bushe ɗin nan ƙandas. Na rasa yadda zan yi, kawai na juya na juyo na ga ga Maiga Effects a kusa da ni. Kawai na yi sigina na sai da shi, aka bani 'yan canji. Shi yasa za ku ji muryata yau raɗau raɗau raɗau. Na je kasuwar Laraba na sai da Maiga Effects, yanzu yana can yana aikin bauta a gona. To dama haka muke rayuwa da ni da shi, wataran in ya fi ƙarfi na ya doke ni, wataran ni ma in na fi ƙarfin shi na doke shi. To yanzu dai na sai da shi, yana can yana aiki, ne kuma na samu 'yan kuɗaɗe na. Duk sanda na samu na ɗan jajari zan je na fanso abina mu dawo mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri tare. Kamar dai yadda aka saba, labarai ne muke kawo muku na nishaɗi domin kuma ku ɗan samu ku shaƙata. To maganar gaskiya ni dai yau bana ɗauke da kowane labari. Kawai dai abin da ke faruwa, na je gidan kakata na yi buɗe baki, ta yanka naman ako ta zuba min. Ni kuma na ci. Daga nan fa na ji na ɓalle da surutu cacai cacai, magana ko ta ina. Daga na saki waccan sai na faɗo da waccan, ina sakin wannan kuma sai na kamo wancan. To hakan dai za mu ta fama da ku zuwa yau. Kuma dai shi wannan naman aku ban gama cinye shi ba, don haka ga mai so zai iya miƙo hannu na ɗan san mai ko da roman ne, kun san an ce aku akwai magana, sai mu ta yi. Ni ina ta surutu ma ina tunanin ko sallama ban yi muku ba. To ai shi kenan, sai ku gafarce ni. Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya. Amin summa amin. Sai kuma abin ya zama muku kamar zan karanta littafi ba? A'a, ba karatun littafi ba ne ba, kawai dai mu ɗan ƙyaƙyata ne sama-sama. Da na muku sallaman nan ne sai na tuna da karatun Maman Hanif idan tana mura. Kun san idan tana mura labari ya ɗauko daɗi, ya ɗauko daɗi, ko kuma wani lokacin masu sauraro ba kwa uzuri. Ko ya aka ɗan samu tsaiko na kwana ɗaya sai a yi ta maganganu kaza kaza, an ga kaza ya ɗauko daɗi. To Mama Hanif musamman idan tana mura, karatu ya ɗauko daɗi, ba ta son a yi ta maganganu da ba ta son ta ɓata mutane rai. To ku tsaya ku ji karatun Mama Hanif idan tana mura.
Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa a cikin labarinmu mai suna Ƙarshen Makirci.
Na marubuciya Maman Kabir Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku saboda ina mura.
Allah ya taimaki babbar yaya. To ita in tana mura kun ji yadda salon karatun nata yake, ba don komai ba kawai idan ba ta son maganganu. Ya akai baki sako littafi ba, ya akai baki kaza ba, ya akai baki kaza ba. Shi yasa ita kuma baiwar Allah sai ta ce to shikenan, duk da muryar tawa ba ta fitowa, bari dai na saka musu kowa ma ya huta. To wannan magana dai tsakanin ni da ku ne, wallahi idan na ji an zagaya an faɗa mata, ni da ku ne. To ni amma fa babu abin da ya fi ci min tuwo a ƙwarya. Wani lokacin yana ɗan damuna kaɗan-kaɗan, ba ma ni kaɗai ba, musamman masu ta'ammali da harkar social media irin WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. Ko ya kuka gaisa da mutum da salam wa salam, ya gida ya waye, kawai mutum tambayar da zai fara jero ma shine ya labari, menene labari? To gaskiya ni dai wannan kalma tana damuna. Kai ba a gidan rediyo kake aiki ba, ba a ce ba ɗan jarida ba ne kai ba komai ba, amma kawai ko da yaushe mutane sai a yi ta tambayar ka ya labari, ya labari. Kai ba CNN ba, kai ba BBC ba, ba VOA ba, ba Sahara ba, ba waye ba, amma a yi ta tambayar ka ya labari. To ni dai na samo mafita a wannan, ban sani ba ko ku kun samo mafita. Duk da dai a mafitar tawa na sha ɗan karen mari, inda dai aka yi ta ƙoƙarin ma a kai ni gidan 13 13. Aka yi ta ƙoƙarin a kai ni gidan mahaukata wai ko na samu matsalar ƙwaƙwalwa, nan kuwa kawai ba su sani ba, kawai ɗan iya shege na ne da ya motsa don na yi maganin abin. Ina zaune ina shan inuwata kawai sai ga wani abokina nan ya zo yana zama muna gaisawa, baba ya aka yi, ya karatu ya waye. Kawai buɗar bakinsa sai ya ce min wai ya menene labari? Bayan fa na gama da wasu a Facebook sun tambaye ni labarin nan ina ta faɗa na, kawai shi ma yana zuwa ya ɗora da menene labari. Kawai na kalle shi na ce labari kake nema? Ya ce eh, labari yake nema. Na ce to zauna, ka zo ka kawo kuka gidan mutuwa. Kun san kuwa kuka a gidan mutuwa wannan yadda kuka san siyo shi ake. Kowa da kalar nashi. Na ce to ka kawo shi kan gidan mutuwa. Kayanka kuma sun tsinke a gindin kaba, sai dai ka zaro ka daɗa ɗaurewa. Mutumin ku ya zauna har da ɗaukar ɗan ruwa mai sanyi ya ɗan sifa ya nutsu wai zai ji labari. Kawai buɗar bakina sai na fara. Ina wannan mai ƙosan iya mai ƙosai ta layin? Ya ce eh, na gane ta. Ba maman Delu ba? Ya ce eh. Na ce mai eh ita fa. To na ce to fa ka ga ran nan mutane sun taru danƙam. Tana soya ƙosan nan, tana soya ƙosan nan, ga jama'a sun taru kowa da kuɗi a hannun shi. Kawai wasan nan da aka yi tsakanin Kano Pillars da Alkanemi Warriors na Maiduguri, shi ma ya cika, ya cika, ya cika, an tara mutane, golan nan aka ɗau yellow card aka bashi. Kawai ya figi matan na ɗan acaɓa. Ɗan acaɓan nan ya dinga gudu da matan nan, ya shiga wancan lungun, ya shiga wancan lungun. Gwamna yana bayani a government house ɗin shi. Ga kakakin majalisa, ga 'yan majalisa, ga kowa da kowa. Yana bayani akan yadda za a ɓullo wa azumi. Matan nan kawai sun ci kwalliyarsu fa suka biyo hanyar da ba a bi, domin hanyar ba ta da kyau ko kaɗan, haka suka biyo hanyar nan su 18. Tseren motocin nan fa da ake a can London na gaya maka, wasu daga Germany, wasu daga Ingila, wasu daga China, wasu daga Uzbekistan, wasu daga Tajikistan, Wasu daga Kazakhstan. Ba sai kawai na ji an kwashe ni da mari. Mari mai rai da lafiya na ji ya ɗora min. Ɗagowar da zan yi sai na ga mutane maƙil an cika a wajen. Wai ashe kallo na ma ake yi. An ɗauka na haukace. Shi kam ya kalle ni a fusace ya ce, wai wace irin hauka kake min? Ba labari, daga tambayar ka labari kawai sai ka ɗauko min hauka. Na ce to kan rediyo ne ka gani da jikina ko kan talabijin ko kuma fuskar jarida ce da ni da kawai za ka zo ka tambaye ni labari? Kawai ya yi tsaki ya yi gaba. To kuma haka ya kamata ku dinga yi ga masu damun ku da labari labari. Kawai idan mutum ya tambaye ka ya labari, ka hargitsa shi ya rasa kana gane kan labarin ma da ka ɗauko mai. Shikenan an wuce wajen. To shine fa aka yi ta tara-tara wai za a ɗauke ni a kai ni gidan mahaukata. Na ce a'a, ba ku gane ba, labari ya tambaye ni. Shine ni kuma na hargitsa shi don nan gaba idan ya gani ba zai sake tambaya ta labari ba. Da haka ne maganin shi. To Allah Ubangiji ya kyauta, amin summa amin. Amma kam da sun kai ni gidan mahaukata kam kai. Wa ya ganni a gidan mahaukata? Ai kam dai da sun ga hauka mai siga da mai gishiri ma duka haɗa musu zan da mai yaji don su gaji su sako ni. Allah Ubangiji ya bawa duk marasa lafiya lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu amfane ta. Ko mu yi amfani da ita ta hanya mai kyau, amin summa amin. Haka fa dama rayuwar take, aka ce inda ranka ka sha kallo. To ai kam dai na sha kallo. Domin wani abu, akwai wata magana da Hausawa ke faɗa, ƙarfin hali ɓarawo da sallama. To ai kam dai nan karin maganar ta dace kuma ta zo daidai inda ya kamata a sa ta. Domin wani ɓarawo na gani shi ma da sallama. Wanda ya yi hikima aka ce kashin kwance in baka iya ba ka ɓata jikinka. To dai ku ci gaba da biyo mu domin ganin yadda shi kuma wannan ɓarawo ya aikata ta'asar shi. Amma kuma kafin na ba ku labarin wannan ɓarawo me ya aikata, akwai wani ɗan guntun labari da nake tafe da shi. Labarin kuwa tsakanin Zazzagawa ne bayanmu kuma ƙannenmu da kuma wani Bakane. Abin da ya faru kuwa, Bazazzagi ne yana can ƙasarsu ta Zazzau, ya ji ana ta yi wa Kano wani kirari. Ana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro taka a hankali, ko da me ka zo an fi ka. Shi kan Bazazzagi sai ya ci alwashin shi fa sai ya zo Kano, kuma sai ya ƙure Kanawa. Ina ya Allah babu ya Allah, Bazazzagi ya zo Kano. Da ya shigo Kano sai ya ce to shi fa ya raina hankalin Kanawa. Ya za a yi a ce ko da me ya zo an fi shi? Ya ce to shi kenan, bari ya shigo Kanawa, ya shigo garin Kano kuma zai ƙure Kanawan ya tafi Zazzau yana alfahari da haka. Kawai sai ya je ya samo farantinsa irin na 'yan talla. Ya ɗora a ka ya taho ya dinga bi layi-layi a Kano yana a sai kashi, a sai kashi, a sai bayan gida da ɗumi-ɗumin shi. Abin da ya abin takaici, abin dariya, abin ban haushi. Shi wai a lallai sai ya ƙure Kanawa. To ni kuma kun sani wani lokaci rediyo ne mai jini, abubuwa da yawa idan za a yi sai ku ga ina takar sa'a ina wajen ake yi. Labarai kala-kala, amma fa in ka tambaye ni ka ce min ya labari, yanzu yanzun nan za mu hau sama da ku. Ato, wanda ku ƙyale ni idan ra'ayina ya zo in ba ku labari, idan ra'ayina bai zo ba ku ƙyale ni kawai. Hausawa suka ce ra'ayi kukan jaki. Shi a kai.
Amma fa kawai na ba ku karin magana ne, amma fa ba ni ba ne ba, a kaina ba ne ba, yauwa. Shi dai kun san shi haka kawai baya kuka sai sanda ya ga dama. Idan ya ga dama ku ji jaki ya yi kuka da safe. In ya ga dama ya yi kuka da rana, shi sai sanda ya ga dama ya yi niyya. Wani duka wani waye duk ba zai sa shi kuka ba. To ni ma yanayin labari na kenan. In na ga dama na bayar, in na ga dama kuma na yi zamana, kuma ka tambaye ni yanzu mu hau sama mu faɗo da ni da kai. To bari in gwada muku yadda shi wannan bazazzagi ya shigo garin Kano yake ta tallan kashinsa a ƙoƙarinsa na sai ya ƙure Kanawa. Shi kam ba a fi shi ba ta wannan ɓangare nashi na izgilanci. Ya ɓare baki sosai yana a sai kashi, a sai kashi, muna da tsoho muna da sabo, akwai na jiya akwai na shekaran jiya ga masu son yin magani. A sai, a sai, kowane nau'i da kowane kala, na baƙi da na fari da na ja duk muna da shi. Na 'yan Saudiya, na 'yan Sudan, na 'yan Ghana, na 'yan Nijar duk muna da shi. Ina Kanawa a sai, ai ba zan ta maimaita sunan ba. Abin da sai wanda ya gani. Dan ni lokacin ma magungunan da na sha don kar ciki na ya fashe. Abin da yawa yake. Haka dai ya yi ni yana bi saƙo-saƙo a cikin garin Kano. A burinsa na ya ƙure Kanawa yana tallan kashi. Ana ta binsa kuwa ana mai dariya daga masu yin selfie da shi sai masu ɗaukansa a hoto. Shi burinsa dai kawai a bar shi a shashashan, kar wanda ya tanka mai, kar wanda ya kula mai. To can yana shiga wani layi sai kawai yana tallan nan yana tallan nan sai wani mutum ya fito daga gida kawai ya ji yana tallan kashi ya ce, kai mai kashi? Ya ce na'am, zo a siya. Ai kuwa ya taho ya aje farantin nan, farantin nan babu komai a kai. Magidancin nan ya kalle shi ya ga dai gashi mutum gentleman mai hankali dai, ba a ce yana da taɓin hankali ba. Dan mai taɓin hankalin da zai zo yana tallan kashi ba za a gan shi fes-fes ba, ga kaya ga guga ga komai, sai dai a gan shi da madoki ma yana duka. Ga shi rana tsaka. Mutumin nan kawai ya ce ina kashin, ya ce ga shi nan, ai ya ce su ne nan? Ai kuwa ga su nan na gan su kala-kala. Wancan na baƙin mutum ne ƙato irin ka ko guntu? Ya ce i. Tun daga nan bazazzagi ya sha jinin jikinsa. Kawai mutumin ya ce to amma ka gani yanzu ba gani nake ba. Ba gani nake sosai ba, dishi-dishi nake ganin hajar taka da kake siyarwa. Bari in sa ɗan tabarau na, ɗan gogul ɗina ko? Ya ɗauko tabaran shi ya sa, ya ce duk da haka dai bana gani sosai, bari ina zuwa, bari na shiga gida na fito. Ai kuwa bakanan nan yana shiga gida sai gashi da zungureriyar fitila irin mai cin batira 14 nan, irin ta tsofaffi a da idan dare ya yi su dinga haskawa. Ai kuwa yana zuwa sai ya fara haska farantin bazazzagi. Tun daga nan bazazzagi ya sha jinin jikinsa ya ce to fa yau na gamu da gamona. Ai kuwa bakane ya ce to kai kashin nan naka nawa nawa ne? Sai ya ce ai 1000 ne, can kashin da kake gani na baƙaƙe ne, shi ya fi aiki 1,500. Nan kuma na 'yan bijigari bijigari matsakaita ne, 500 500 ne, na talakawa ne, ka san kashin talaka. Ba wani protein, ba wani calcium, ba wani waye, 'yan sinadaran nan dai na vitamin C haka.
No, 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 no.
Kar fa ku ce yau na ƙone a ka, kawai yanayin labarin ne ya zo da haka.
Can kuma da kake gani na masu hannu da shuni ne, shi kuma 2,000 ne kashin can kuma na 'yan siyasa ne. Ka san su ba dai sai na faɗa ba, su ma labarin 'yan siyasan ina nan tafi za ku ƙyaƙyata ku ƙoshi kuwa. Ya ce to shikenan na ga kashin naka gaskiya, amma fa ni da kake gani na nan dila ne sosai a ɓangaren harkar kashin nan da kake siyarwa, domin har bangon duniya ma kaiwa nake, katangar Yajuju wa Majuju, China ne, Tajikistan ne, Uzbekistan ne, Jordan ne, babu inda bana rabawa, kai kuma ka zo da faranti. Don haka ni yanzu abin da nake so da kai shine kwangilar zan baka. Aƙalla dai kafin watan nan ya fita, ina so ka kawo min kashin nan kamar tirela 100 haka. Shi ma so mun taɓa ne yanzu sai ka kalkula min, ka gaya min nawa ne kuɗin da zan biya ka. Kafin ya ɗago ma ina Bazazzagi ya hau kuka. Ya ce a'a malam mai kashi kukan me kake yi ne? Ya ce a'a ai wallahi tallahi ni dai yau na gaskata cewa Kano ta Dabo ce tumbin giwa. Yaro taka a hankali ko da me ka zo an fi ka. Don haka ya karkaɗe farantinsa ya ce sai an jima. Ya ce a'a ya kuma za ka ce min sai an jima? Ya ce a'a ai dama wasa nake so nake na ƙure Kanawa, kuma na ga Kanawa ba za su ƙuru a wajen Zazzagawa ba. Aiko mutumin na ya ce da wa Allah ya haɗa mu ni fa wallahi baka isa ba. Da gaske na fito ya za a yi kai min wasa da hankali. Don haka yau sai dai hukuma ta raba mu da kai. Nan fa tun abu ana wasa-wasa da ƙyar dai Bazazzagi ya samu ya tsere, tsaba tsoro ma bai bi ta tasha hawa mota ba tun daga Kano har Zaria a ƙafa. Na san dai zai ba da labari wa Zazzagawa cewa Kanawa dai kam su bi a hankali, sai dai ta wani ɓangaren amma ba ta nan ba. Sai yan uwa duka-duka dai a nan zan dasa aya domin bakina ya fara ciwo. Sai mun haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu domin jin labarin yadda ta kasance da wanga ɓarawo mai ƙarfin hali. Inda Hausawa suka ce ƙarfin hali ɓarawo da sallama. To kwaran kwatsa dubu ni ma a nan nake dasa aya. Sai kuma mun haɗu a shiri na gaba da fatan kun sha ruwa lafiya. Ga waɗanda kuma ba su sha ruwa ba, da fatan za su sha ruwa lafiya. Bisalam kwana lafiya. Mai ga Ifes kuwa sai dai ku yi haƙuri domin surutunsa ya fi ƙarfinsa, don haka na sai da shi na yi cefane a gidana. Don haka sai ku haɗo kuɗin fansa. Na je na fanso shi ya dawo a ci gaba da labari, a ci gaba da wannan shiri da shi. Ko da ke kar na ce kuɗin fansa a zata kidnafa ne ni. To gaskiya a bashi ya ci gaba ma da bautar shi. Noma kam ita ta dace da shi. Domin ƙato ne to ƙatilan maƙatulan bai aje kowa ba ba wani au ashe na yi muku sallama. Bisalam kwana lafiya.